الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kawo mu irin wannan rana mai sirri mai albarka, wannan rana ta Juma'a, muna 27 ga watan Sha'aban, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1445 bayan hijirarsa daga Makka zuwa Madina a fadilin salatu wa taslim, wacce ta yi daidai da 8 ga watan March, watan uku kenan na miladiya 2024. Muna wannan unguwa Sani Abacha Youth Center ko da wannan masallaci da aka buɗe shi, sabon masallaci wanda jagorancinsa yana ƙarƙashin a zawiyar Shehu Malam Tijjani bin Usman radiyallahu ta'ala anhu. Kuma alhamdulillah, kamar yadda al'amura suka gudana tun daga farko, an jagoranci wazifa, an hattama wazifa, kuma an jagoranci zikirin juma'a, an yi zikirin juma'a, kuma mun yi sallar magariba. A yanzu za mu tattauna kuma zuwa lokacin muktarin sallar isha'i gwargwadon abin da ya sauwaka. Alhamdulillah, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala a bisa ni'ima ta samar da mu da yayi daga babu, kuma ba wajibi ba ne a kansa, domin Allah ba shi da aikin wajibi. Shine mataki na farko na tauhidi. Farkon abin da bawa zai sani, Allah ba shi da aikin wajibi. Fi'lu kulli mumkinin aw tarku jaizun fi haqqi Allah ta'ala. Aikata komai ko barin komai jaizi ne, ma'ana jaizi halal ne a haƙƙin Allah ya yi komai ko ya bar komai. Fa'alun lima yuridu ne, la yus'alu amma yaf'al. To tunda ku haka ne kuma hakan ne, sai Allah ya samar da kai, ya samar da ni, ya samar da ke, ya samar da mu, ba da cewar wani abu muka bayar yayi mu ba. To wannan wata falala ce, wata ni'ima ce wacce take daga cikin manyan ni'imomi, wanda ni'imomin Allah ga bawa ba sa ƙididduguwa, kamar yadda ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha. Idan kun dinga ƙididdige ni'imar Allah ba za ku iya lissafe su ba. To samar da mu a halittarsa babbar ni'ima ce, kuma muna gode wa Allah. Allah mun gode, mun gode, mun gode Allah. Sannan a cikin ni'imomin na Ubangiji da ya yi mana, kuma sai ya samar da mu a cikin mutane. Mutane ‘ya'yan Annabi Adamu su ne mafi ƙololuwar halittar Allah, wacce Allah Tabaraka wa ta'ala ya girmama, ya karrama. Wannan mutane wato musulmai ne su ko kafirai ne. Walaqad karramna bani adama, Allah Tabaraka wa ta'ala ce hakika mun karrama, mun mutunta, mun fifita ƴaƴan Annabi Adamu. Wannan umumi kenan. To kuma a cikin wannan halitta da Allah ya ta mutum, babu wata halitta mai daraja irin mutum. Zaka ga wato iska tana ɗaukan rufin kwano ta wacce kalar da shi, ta jijjige bishiya, ta ɗage abubuwa manya wanda sun fi jariri girma da za a ɗora a kilo, inda za a ɗora a sikeli sun fi jaririn ɗan adam girma. Iska ta jijjige ta wance kalar da shi, amma iska ba za ta taɓa ɗaga ɗan adam ba da ƙasa.
Saboda sirri da Allah ya yi wa ɗan adam. Haka Allah ya girmama ɗan adam. Sannan wani girma na daraja kuma mu da za mu da gode wa Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya yi musulmai, ya azurta mu da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Yanzu duk wani musulmi, ba ruwan maganar kafin kaza ce fahimtar ka, kaza ne ra'ayinka, duk wani musulmi ne la ilaha illallah yi wa Allah godiya da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi wannan musulunci. Sannan musuluncin nan, kamar yadda Alqur'ani yake faɗan daraja ta Annabi Ibrahim, to huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi hadha li yakuna rasulu shahidan alaykum wa takunu shuhada 'ala an-nas. Wato musulunci tun daga Annabi Adamu har ya zuwa Annabi Isa alaihi salam kalma ce ta la ilaha illallah. Sai dai canjin takalifu na shari'a, wasu a sauke musu wasu nauye-nauye, wasu a ƙara musu wasu nauye-nauye, amma da basic ɗin shari'a la ilaha illallah. Wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a wannan haƙƙi cewa afdalu ma qultuhu ana wan nabiyuna qabli la ilaha illallah. Mafificin ƙololuwar abin da na faɗa da ni da annabawa waɗanda suka zo kafin ni, wannan la ilaha illallah. Saboda haka babu kalmar la ilaha illallah ita ma tana daga cikin nimar Allah wanda za mu cewa Allah godiya. Sannan a cikin wata falala kan falala, Allah bai turo mu a cikin ƴan la ilaha illallah zamanin Annabi Adamu ba. Allah bai turo mu a cikin ƴan la ilaha illallah zamanin Annabi Shisu ba, ko Annabi Ishaqa, ko Annabi Ibrahim, ko duk wani annabi da mursali Allah bai turo ba, sai bukin ɗin mu ya ajiye wa Annabi Muhammadu mu, ko kuma Allah ya ajiye mana Annabi Muhammadu. Kaga wannan zalika fadlullahi. Allah ya ambace ma cikin Alqur'ani kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Kun kasance fiyayyar al'umma a al'ummatan duniya gaba ɗaya, babu wata al'umma wacce take da daraja da falala da matsayi da isa a gurin Allah sai mu al'umman manzon Allah, saboda za mu zama shaida ga al'ummatai gaba ɗaya. Ko ranar tashin alkiyama Allah Tabaraka wa ta'ala idan ya shirya li a filin tashin alkiyama, wa kaifa tattaquna in kafartum yawman yaj'alul wildana shiba, Allah Tabaraka wa ta'ala zai kirawo kowanne manzanni ya tambaye su, shin kun je cikin al'ummatanku? A manzannin nan su ce sun je cikin al'ummatansu, kuma a kira waɗannan al'umma kangararrun cikin al'ummar wannan annabi, sai su gaya wa Allah su yi musu su ce ma za a namin bashirin wala nadirin, ai babu wani mai bishara da ya zo mana ko mai gargaɗi. To Allah sai ya dubi wannan annabi manzo ya ce to ka ji al'ummar ka sun masa cewar baka je ba. Ya ce Allah na je. Sai al'ummar wannan annabi kafirai sai bai je ba. To turka-turka ta kasance a gaban Allah. Wa kana al-insanu aktsaru shay'in jadala kenan. Eh, wato dan adam ya zama mafi wato jayayya fiye da kowace halitta. A gaban Allah ma jayayya ake. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya tambayi manzo na wannan al'umma, to kai me hujjarka, ina hujjarka? Sai ce hujja ta al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka a kirawo mu mutanen Annabi Muhammad, za mu zo mu shaida. Waɗannan al'ummatai sai ta to ya za ku mana shaida bayan ba ku zo kun rayu da mu ba? Sai mu ce a ai mun gani a cikin littafin mu na Annabi Muhammad, littafin Alqur'ani. Eh, za mu kawo magana idan Annabi Nuhu ne shine farkon manzo, sai mu ce ai mun gani Allah Tabaraka wa ta'ala ce inna arsalna nuhan ila qaumihi. Za mu ji yana cewa inni da autu qaumi laylan wa nahara, duk mu dinga ba da hujjoji. To amma mu a ƙarshe manzon Allah baya neman shaida. Eh, litakunu shuhada ala nas wa yakuna rasulu alaikum shahidan. Shi manzon Allah shine shaidar kansa da kansa, saboda dan gatan Allah ne, isasshe ne. Allah bai irin sa ba kuma zai ba. Kuma ba mustahili ba ne ga Allah, amma Allah yakan wajabta wa kansa wasu abubuwa kuma. Gashi mun buɗe da cewa Allah ba shi da aikin wajibi, amma idan Allah ya so sai kuma ya ɗauki wani abu ya ce shi wannan abun wajibi ne a kansa, da kansa yake wajabta a kansa aiki Allah. Ala sabil misali, wa kana haqqan alaina nasrul mu'minina, ya ce wajibi ne akan mu taimaki mu'mini. To Allah ya dora wa kansa ba zai irin Annabi Muhammad ba, kuma bai yi ba, sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama shine shaida.
Saboda haka wannan falala da muka tsinci kanmu a cikin al'umman manzan Allah, wallahi wannan godiya ce. Wa inni wa in kuntu al-akhira zamanihi la arju bisharatul amin lisabi. Yana cewa ina alfahari bi anna nabiyul Mustafa khairu rusuli. Annabi na wanda yake annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama al-Mustafa shine biyayyen annabawa, shine biyayyen manzanni. Saboda haka Allah sai ya ba mu manzan Allah. Allah mun gode. Wannan Allah mun gode, mun gode, mun gode. Ya ce la in shakartum la azidannakum. Idan kun gode zan ƙara muku. Allah ƙara mana falalar bin manzan Allah. Sannan muna daga cikin ɗaliba ko al'ummar da take da fahimtar ra'ayin ƙaunar manzan Allah da ƙaunar dukkanin sahabban manzan Allah. Mu matafiyarmu tana ƙaunar sahabban annabi kwata gaba ɗayan sahabban manzan Allah. Ba wani sahabi wanda muke ganin laifinsa ko muke da ganin za mu soke shi ko za mu ɓata shi, inda Allah Tabaraka wa ta'ala ce Muhammadu Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athar sujud. Abin da nake so ɗauka, Allah Tabaraka wa ta'ala ce wallazina ma'ahu, waɗanda suke tare da manzon Allah. To mu muna son sahabban annabi kuma muna son Ahlul Bait Rasulullahi, jinin manzon Allah, ƴaƴansa da jikokinsa, waɗannan jikoki wanzazzu, wato la asalukum alaihi ajran illa al-mawadda, ba na tambayar kula dan komai sai soyayya a janabi na inji Allah, inji manzon Allah. Saboda haka muna ƙaunar sharifai ko muna kyakkyawan zato ga duk wani musulmi mai la ilaha illallah. Ba koya mana mu kafirta wani, mu kalli wani yana sallah, yana azumi, yana la ilaha illallah, yana istighfari, yana kallon alƙibla irin tamu, yana sallah irin tamu, yana azumi irin namu, mu ce masa kafiri ba. Ba ma cikin wannan, Allah ya tsare mu. Ba ma cikin wannan, Allah ya tsare mu dan alfarma manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Kuma mun zauna a nan tun daga istighfarin da muka ɗauka. Istighfari kan duk mutumin da Allah ya azurta shi da yin istighfari, to zai samu falaloli da yawa. Na farko dai akwai magana gafarta zunubi na farko, cewa astaghfirullah ko nastaghfiruka Allahumma ko astaghfiruka Allah. To wannan dai astaghfirullah alazim ko nastaghfiruka neman gafara Allah ne. Shi ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi, wanda hadisi ne kudisi ko ka kira shi hadisi rabbani. Allah Tabaraka wa ta'ala na cewa ya bana adama law balagat dunubuka anana samai thumma astaghfartani ghafartu laka ala ma kana minka wala ubali. Ya kai dan adam, law balagat dunubuka anana samai, da zinubanka a ce za su kai tun karewar rufin samaniya, a ce zunubin mutum tun daga wannan faɗin duniya su cika makil su malale duniya kaf, kuma su dinga hauhawa, su dinga hauhawa waɗannan zunuban su tunkare har rufin sararin samaniya, in ji Allah, in ji manzan Allah. Sun masta gafarta ne, sannan ka nemi gafara ta. Sai Allah ya faɗa da harshen manzan Allah, sai Allah ya ce gafartu laka, wallahi zan gafarta ma alama kana minka, a bisa duk abin da ya kasance a kanka, wala ubali, kuma wallahi ba zan damu ba. Wannan damuwa mun sha bayani a cikin sharhin wannan hadisi. Da Allah ya ce in zunubin bawa ya cika duniya kaf tun daga ƙasa har sama, idan mutum ya ce astaghfirullah alazim, to wannan istighfarin ya rubuce duk laifi. Allah ya ce wala ubali, ba zan damu ba. Kamar yaya? Akwai abin da zaka yafe wa mutum kuma abin ya zo ne ma ciwo. Ka bi mutum bashin dubunnan kuɗi ko miliyan kuɗi, ya rasa yadda zai biya ka, kawai sai kai kundin bala kake kaya ne. Wala Allah nan da ya sake bata ma rai kai ka masa gori, nan fa nake maka naira dubu kaza ko naira miliyan kaza amma na yaji. Ko kuma ɗan adam da kansa ya kyautar koma aka kai kuka. Akwai abin da Hausa suke kira su kyautar koma aka kai kuka. Ka ba da abin da bai kai imanin ka ba, ka zo kana wayo Allah. To Allah ya ce zunubin bawa idan ya kai rufin samaniya gaba ɗaya, sai ce gafartu laka, zan gafarta maka alama kana ninka, a bisa abin da ya kasance a kanka, wala ubali, kuma ba zan damu ba. To wannan istighfari shi muka zauna muka yi a cikin wazifa. Dan wazifa in ya zauna sai ya yi astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum.
Ma'ana astaghfirullah, ina neman gafara Allah al'azima mai girman nan, allazi wanda la ilaha illa huwa, babu abota da gaskiya sai shi, alhayyal qayyuma. Idan ya zama na astaghfirullah fi'ili ne da fa'ili maf'ulun sa Allah, astaghfirullah al'azima ya zama na ne na Allah, wato Allah al'azima allazi la ilaha illa huwa. Idan an ce alhayyar qayyuma, an ya tafi akan wannan maf'uli na sunan Allah na canza da marfuti Allah al'azima zai zama alhayyar qayyuma, zai zama masubai, ko kuma huwa sai ya istinafi alhayyul qayyum. Ya halatta astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Ya halatta astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. To wannan muka zauna kullun neman gafara Allah. Mun faɗa cewa istighfari ɗaya ya rubuce wa bawa zunubansa gaba ɗaya. To ka ji abin da muka karanta a cikin istighfari, a wannan istighfari 30 wanda alqur'ani ne ya magana istighfari. In ka duba cikin suratul Nuh, abin da yake faɗa, wato mursalin farko kenan, abdan shakura. In kana neman abdan shakura inda Allah, bawa mai yawan godiya ga Allah, to annabi Nuhu ne. Abin da yake faɗa a cikin alqur'ani da alqur'ani ke hakaitawa, annabi Nuhu yana cewa wa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Malamai suka dinga nutsu a cikin ayan nan da fahimtar su da kaulin manzon Allah. Istighfari ne yake maganin komai. Wa qul tastaghfiru rabbakum, wato duk mutumin da ya rinti istighfari, istighfari, astaghfirullah, astaghfirullah, Allah mun tuba, Allah mun tuba, to bari ka ji irin abubuwan da Allah ya tanada. Innahu kana ghaffara shine matakin farko. Allah shine mai yawan gafara. Wa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. To daga nan fa yursilis samaa alaikum midraran, Allah zai sako sama tana mai zuba ruwa kenan. Kuma ruwa ba mai ruguje gida ba, ba mai cin gari ba, ba wanda zai zo ya halaka, a'a, ruwa midraran na amfani. Ashe ruwan sama yana zuwa da yawan istighfari. Ashe idan an shiga fari, an shiga kamfa ta abinci ta ruwan sama, babban abin da Allah ya nuna wa al'umma sai istighfari, Allah sai ya kawo ruwan sama. Yusul sama alaikum midraran. Sai kuma Allah ya ce wayin didukum bi amwalin, zai muku madadi, zai dinga tunkuɗo muku ya muku ambaliyar kuɗi, dukiya. Kuɗi ba yanzu ba wannan ƙaramin yaro ba kuɗi, babba ma kuɗi, mata kuɗi, maza kuɗi, kowa maganar lissafin dukiya dukiya. To dukiya ake nema, to istighfari, yawan istighfari yana jawo dukiya. Kuma masana sun fahimci wannan gari namu mai albarka Kano, Allah ya azurta Kano da dukiya albarkacin yawan istighfari. Wannan ne tafarkin nan ne da muke yi na yawan istighfarin nan yana jawo ɗan adam shi ya arziki, garinsa ya arziki, kabilarsa ta arziki. Wannan hujja ce gashi a Najeriya muna da ƙabilu daban-daban, tunda ita ma Hausa ƙabila ce. Muna da nahiya daban-daban, akwai ƙabilun da suke da maitar masifar son kuɗi, ko da ha maza ha mata, ko a sai da ƙwaya, ko a fashi, ko a waye, kowa ne za a sai an yi kuɗi. Akwai ƙabilun da suke nahiyar ƙwarewa suka yi a da'awar ilimin boko, suna ganin sun same shi tun kafin duniya ta farga. Tun farko sun ƙware a wannan ilimin, amma duk dai maganar a nemi kuɗi ne a duniya, to ɗan Kano ne na ɗaya a Afirka, saboda albarkar izini baya. Ɗan Kano ne na ɗaya a Afirka, kuma na biyun ma gashi nan, na ukun ma gashi nan, saboda albarkar istighfari. Shin ko mun kula mun gane wannan? To yin istighfari yana kawo arziki. Wa yumdidukum bi amwali, kuma sai ce wa banina, yawan yaya, yawan ƴaƴan Kano ma ba a bita ba. Yawan ƴaƴan ba wai ma tun wai ba tun tana wai da Kano da Jigawa haɗa ba, a'a, iya Kano 44 local government, yawan ƴaƴan a zo a ce an yi lissafi, in kirge za a yi keke da keke, kowa a ƙirga shi, a ƙirga kowa, to babu wata jiha da ta fi Kano. Kuma hakan ma hakan take, domin duk rikicin da kake gani ana samu a zaɓe, a ta turka-turka, Ta ci ba ta ci ba, ai ta kumbiya kumbiya, ai ta wahalar da mutanen Kano. Yawan su ne ya dawo musu. Yawan ƙuri'un Kano ne, sai Kano ta zo sannan ake lissafi. To me Allah ce wa bilkum bi amwalin, sai ce wa banina, da kuma ƴaƴaye. Ƴaƴayen su zo masu albarka. Yace wa banina wa yaj'al lakum jannatin, kuma zai samu ku ƙoramu masu albarka. Akwai koguna da yawa a Kano. Allah ya kawo gwamnatoci tun daga na state government zuwa federal government waɗanda za su zo waɗannan dama-damai da muke da su a jihar Kano. Allah ya kawo waɗanda za su raya mana ƙasar mu da waɗannan dama-damai alfarma manzon Allah. Saboda a cikin istighfari dai ake samun wannan. Wai da Allah kun jannatu wa ja'alakum anhara. To wannan shi muka zauna muka yi istighfari. Wanda duk ya nuna mana wannan kuwa ya dora ma kan wannan aiki da wannan aya, to babu abin da za mu ce ne sai mu ce Allah ya saka da alheri. Yasa kullum muke cewa Shehu Tijjani Abul Abbas Allah ya saka da alheri. Wala mu Shehu Ibrahim Allah ya saka da alheri. Shehu Man Tijjani Allah ya saka da alheri. Sauran sada tun shanar su ma da inuwa da sauran jami'ai Allah ya saka da alheri. Kuma duk shehin da ya ɗauko hannunka ya ce zauna kullum ka yi istighfari, to ya taimake ka, ya yi maka abin da mahaifi ba zai ma wannan ba. Domin mahaifi na jasadi iyakar rayuwar duniya da shi idan bai ɗora ka akan hanyar Allah. Yau mai firrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anu yughni. Saboda haka mun gode, mun yi istighfari. To wannan kenan saboda lokacin mace gajeje. Daga nan, daga istighfari me aka yi? Sai ainihin salatin manzon Allah. Salatin annabi sallallahu alaihi wasallam muka yi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin shi muka yi. Salatin annabi kam a ibada duka da kake gani, duk wata ibada bayan la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, daga nan sai sallah. Wanda idan mutum za ba shi da riƙa sai an gama sallah. To sallan nan da annabi sallallahu alaihi wasallam ya karbo ta ce ruhin addini, ita ce ran addini. In babu sallah babu addini. Amma duk da ƙarfin sallah da girmanta, Allah baya sallah. Allah baya sallah wanda ka sani mai ruku'u, mai sujjada, mai ɗagawa, mai tahiya, mai sallama. Allah baya yin sallah. Allah baya zakka, Allah baya azumi, Allah baya sadar da zumunta. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Me Allah yake? Salatin manzon Allah. Ra'aytu wa qad madda al-mu'min dhillahu yusalli ala abdin ala al-jahl wal najwa. Babu wani abu da bawa zai ce yana yi da sunan ibada sai da Allah ya ce yana yin wannan abin. A cikin surar nan wacce take tozarta munafukai, take bayyanar da sharrin munafukai. Munafukai suna munafunci kamar suna da zuga Allah ne idan da bayyana darajar manzon Allah. Yace inna Allah wa mala'ikatahu, ita ce suratul Ahzab. Inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah yana salati ga manzon Allah. Mala'iku suna salati ga manzon Allah. Allah sai ya gayya gayya ta musamman, ba ya ayyuhan nasu ba, ba ya ayyuhal muslimuna ba, ba ya ayyuhal rijalu ba, ba ya ayyuhan nisa'u ba, ba ya ayyuhal wuldanu ba, a'a, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda daman ce na amanu sun yi imani, ya kawo da shiga fi imani. Ba wai kiran mutane yake na mukamil islam ba, kamar yadda Jibril ya zo gurin manzo Allah, hadisin nan mashahuri namu na ƴan yara ko na manyan ma, hadisin annabi ne. Wato tun yaro yana firamare ya karanta hadisin nan na manzon Allah, wanda sai na Umar yake cewa bainama nahnu julusun inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama zata yawmin idh tala alaina rajulun shadidu bayad thiyabi shadidu sawadi sha'ri la yura alayhi atharu safari wa la ya'rifuhu minna ahadun hatta jalasa ila an-nabi sallallahu alaihi wasallama fa asnada rukubatayhi ila rukubatayhi wa wada'a kaffayhi ala fakhidayhi wa qala ya Muhammadu akhbirni anil Islami. Ba ni labarin musulunci shine ne. Sannan ya bashi ya ce sadakata. Akhbirni anil imani. To ba musulmai Allah ya kirawo zalla shi wa annabi salati ba. A aikin ibada ne Zai iya yiwuwa wane yana yin wata ibada, ya dage a wata ibada, ba a kori mutum daga cikin musulunci ba, domin da'ira ce har guda uku: akwai al-islam, akwai al-imanu, akwai al-ihsanu. Mutum zai iya zama musulmi amma bai zama mumini ba, amma babu wani mumini face dama musulmi ne, domin sai an cikar da musulunci ne ake wa bawa promotion, sai a kai shi ya tafi mataki na imani. Daga nan idan ya cika da imani sai a masa promotion ya tafi gida na isani, saboda hadisin jaye akhbirni an Islami, sannan akhbirni an imani, sannan akhbirni an ihsani, sai ya cike akhbirni an sa'ati. Qala bal mas'ulu an hadi a'lama min as-sa'il. Qala fa akhbirni an amaratiha. Qala anta lidra amatu rabbata wa anta fata ri'a shay'in tatawaluna fil bunyan. Thumma intalaqa falabistu maliyan. Wannan hadisi ya kawo mataki guda uku. Abinda nake so yi magana a nan da na koro wannan hadisi, matsayin da Allah ya baka matuƙar kana daga cikin ɗa'ifar da suke wa manzon Allah salati, wani ma ka koma kai wa Allah godiya. Domin da yawa za ga wasu daga cikin al'umma iyaka abubuwan da arkanul Islam ya kawo shi suke ta ƙoƙari yi. Akwai ƙoƙari wajen sallah ƙwarai da gaske fa ni'ima, akwai ƙoƙari wajen azumi fa ni'ima, akwai ƙoƙari wajen zakka idan ta samu fa ni'ima. To musulmi kenan. To kai kuma bayan ka kai wannan matsayin sai ka ga kana daga cikin da'irar da kai kake wa manzon Allah salati. Wannan matsayi ne wanda Allah baka, saboda Allah ta ya ayyuhal ladzina amanu, ba ta ya ayyuhal muslimuna ba ta ya ayyuhan nas ba. Sallu alaihi, ku salati ga manzon Allah. Wa sallimu, ku miƙa wuya, shine sallimu. Shi at-taslim yana da ma'ana kadai ka ce assalamu alayka ya rasulullah, shi ma kana da lada. Assalamu alayka ya rasulullah. Sannan bayan taslimin nan na baki da zuci, sai kuma at-taslim bima qadar rasulu, mika wuya, sallamawa da abin da annabi ya hukunta. Ma'ana hadisi ya zo ɗabi'ar annabi kaza, annabi ya yi umarni a yi kaza, kada ka ga cewar bai dace ba, ai zamani ne wanda yanzu ana da wata wayewa, yanzu wannan hadisin bai dace da wannan ɗan zamanin ba. To mumini baya faɗar haka. Mumini sai ya sallama wa manzan Allah gaba ɗaya, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa, wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin. Kaga ba ta wa ma kana li muslimin wala muslimatin ba a wajen sallamawa aikin manzan Allah da umarnin manzan Allah, ba maganar musulmi Allah ya ba a cikin sallama annabi. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an takuna lahum al-khiyaratu min amrihim. Nan ma dai maganar imani ne. Wa ma kana lil mu'minin, mu'mini so ake sallamawa annabi bayan assalamu alayka, bayan Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim da kai salati. To ana so kuma zuciyarka ta yarda da duk abin da annabi ya yi, da hukuncin da ka gane da hukuncin da baka gane ba. In dai annabi ne ya ce, to a samu at-taslim a tare da kai. Shine kuma ma qabal hadi fa inni musallimun wa qadin siwahu lan uridu wa lan ahwa. A duk lokacin da manzo Allah ya hukunci, ni mai mika wuya ne, me yin hukunci ba manzan Allah ba, bana nufin saka shi Ibrahim, bana nufin wani mutum ya yanke hukunci ba manzan Allah ba. To saboda haka kenan wanda duk ya tsinci kansa a cikin yin salati ga manzan Allah, to ya ƙara godewa Allah, ya ta godiya ga Allah, Allah mun gode. To a wannan guri mun yi istighfari, mun yi salatin annabi. Daga nan sai muka yi la ilaha illallah, sai muka yi la ilaha illallah, wanda mun faɗa cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce farkon abin da annabawa suka faɗa, mafificin abin da manzanni suka faɗa kafin in zo, ita ce la ilaha illallah. Mutum wanda ya shekara 100 yana kafirci, idan ya zo zai musulunta, abin da za a ce masa ya ce la ilaha illallah. To daga la ilaha illallah sai Muhammadu Rasulullah, ita ma mun faɗe ta nan.
Sayyidina Muhammadur Rasulullah alaihi salamu Allah, mun faɗi wannan nan. Mun yi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Alqur'ani ya zo da la ilaha illallah, fa alam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbika wa idza qila lahum la ilaha illallah. Allah ya kawo la ilaha illallah a cikin Alqur'ani, kuma ya kawo Muhammadur Rasulullah. Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda 'alal kufar. Saboda haka wannan kalma ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ita ce mabuɗin musulunci. Duk girman abu ko menene, idan ka yi la ilaha illallah ka hana wa Allah da shi a wajen shiga musulunci, to musulunci bai shigu ba. Duk girman Ka'aba, da mutum zai zo shiga musulunci ce ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ta shi musulunci. Amma idan ce ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna al-ka'abata baitullah, musulunci bai yi ba. Ko ala ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna al-qur'ana kitabullah, amma musulunci bai ba. Wajibi ne sai ka faɗi musulunci. Me Ibn Rushd yana cewa ja'alahu maqrunan fil azani ma'asmihi kazaka fil imani. Allah ya sanya sunan manzon Allah gwame da sunansa, ma'asmihi tare da sunan Allah, kazaka fil imani, haka nan a cikin imani. Arsalahu ila jami'il khalqi hudan lahum wa rahmatan zahiri. Allah ya aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ila jami'il khalqi, wato zuwa dukkanin halitta, hudan lahum, rahama ce ga su halitta, wa rahmatan shine shiriya, rahama zahiri. Saboda haka la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ita muka maimaita a nan, ita muka karanta a cikin lazimi, a cikin wazifa, ita muka karanta a cikin zikiri, kuma muka tashi muka yi sallah. Ƙololuwar abin da yake aka bai wa manzan Allah a Isra'i da Miraj da Allah ya gayyaci manzan Allah. Malamai suna cewa duk wani abubuwa na amuru da na hayu da Allah ya umarci manzan Allah, kowane abu duk girmansa annabi yana ƙasa aka saukan masa, amma ban da sallah. Sallah kam sai da aka ware rana ta musamman, sai da aka turo ɗan aike na musamman, sai da aka turo abin hawa na musamman, sai da aka tara masa gaggan annabawa manzanni. Allah ya ambata subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa alladhi barakana hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wannan suratul Isra'i sunanta. Sannan Allah ya gana da manzan Allah, annabin ya ga Allah, Allah ya ga annabi. Miraji kenan, munajati. Wan najmi idha hawa ma dalla sahibukum wa ma ghawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la. Hasila kai thumma dana fatadalla fa kana qaba qausaini aw adna aw ila abdihi Abdullah hakan ko Muhammadu Rasulullah. Abdu, in kaji ana abdu to manzo Allah ke. Wa inna lamma qama Abdullah subhanallazi asra bi abdi tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdi alhamdulillahi allazi anzala al-kitaba ala abdi. Shi sa maulan mu Shehu Ibrahim ke cewa huwa al-abdu haqqan. Kai annabi Muhammad shine bawan Allah tammi, al-insanul kamil huwa Muhammadu Rasulullah. Allah ya gana da manzon Allah ya bashi baraba sallah 50. An zo gurin Annabi Musa ya ce a koma a rage, aka dinga rage ta daliya. To da nan Musa ya ce na jarrabi bani Isra'ila da yawa ba su cinye ba, a koma a rage, aka dinga ragewa, aka dinga ragewa ta daliya. To wannan sallah mun yi ta, yanzu mun yi magariba. Annabi ya ci nasara. Tun san da ya dawo daga Isra'i da Miraji, babu ranar da ta fito ta faɗi ba a yi sallolin nan ba. Babu wani aiki ko da wani zai kawo. Wani lokaci ma zai na ana yin kaza ai, na daina. Amma shi annabi ya ci nasara. Yanzu ma jiran ta muke ta zo. Ita sallah ita ce kutu ruhi. Wa har kutu ruhin kan salati, ji Shehu Ibrahim. Shin akwai kutu, akwai abincin ruhi fiye da sallah? Babu. Shi za mutum zai karɓi da riƙa Tijjaniya sai ya sallah, kuma ba ma waye sallah ba a cikin jama'a.
Sallah a cikin jama'a sai dai inda larura. Ba wani ɗan ɗariƙar Tijjaniya wanda ya karɓi ɗariƙar Tijjaniya a gurin malaman Tijjaniya na gaskiya, ba ‘yan kafu kafu ba, a ce ka je matsayin da za ka daina sallah, babu wannan. Sallah wa abudu rabbaka ta ya ce ka laɓe. Waɗannan gaggan shanan namu da muke isar da saƙo kullum nasu a gida, a waje, a kusa, a nesa, a midiya ta social, a ta mai yanci, talabijin, rediyo, duka kullum mai ta magana. Babban abin da suka ɗora mu kulawa da sallah. Shehu Ibrahim yana alayhi salatu lillahi summa salamu ala salawatil khams jahari wa hafizu. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzan Allah. Alfarman manzan Allah iya zamanin ne annabi kiyaye sallah. To in za a ba mutum wannan aure da ce sai ya kiyaye sallah, kuma sallar ma a cikin jama'a, saboda jam'i sunna ce ta sayyidina Rasulullahi. Wanda ya sallah shi kadai ba a cikin jama'a ba, in mata yi, ya san farilla, ya san sunna, ya san mustahabbi, ya san makaruhi, ya san mubdilatis salat, ya san komai. In yi sallah shi kadai, to sallarsa tana da daraja ɗaya. Amma idan jam'i yayi, sallarsa tana da daraja 25 ko tana da daraja 27, in ji manzan Allah. Salatul jama'ati tafdulu salatul fardhi bi 27 darajatan. Sallar jam'i ta fifici sallar mutum ɗaya da daraja 27. Idan mutum ya sallah ɗaya, daraja ɗaya za a bashi ko ya iya. Amma in ya jami, to shi sa ɗan Tijjani aka ce shiga cikin jama'a kai jami. In ka yarda da manzan Allah ya ce ga farashin kaya ne kake sayowa a kasuwa, takalmi kake sayowa, takalmi kake sayowa misali, ga wani takalmi a wata kasuwa waccan idan ka kai 1,000 ne, amma ga wata kasuwa can idan ka je da ka tsallaka can 27,000 a za a baka. Kuma ka san wannan da gaske, in dai baka je ba to baka da gaske wannan bai ba da labarin. In dai har baka je ba, to shi sa wanda baya zuwa jam'i kawai ce zai dinga sallah shi kadai, kamar yana nuna wannan abin da annabi ya faɗa, salatul jama'ati tafdulu salatul fardhi bi 27 darajatan. Yanzu kai musulmi sallar ka ga daraja 27, yaya kai haƙuri da daraja ɗaya? Ka je wurin 'yan kasuwa ka tambaye su bambancin farashi, musamman a lokacin da hajiya dala take canja. Yanzu na ce kaza kaza, har wani comedy yake wai mutum ya zo sayan kaya, wai ya saya shi ne ta bugowa sai na ƙara kaza, sai na zaune ya ce ya ɗauko kuɗin zai biya, sai ce ɗan tsaya, waya tana magana, yaya ma an ƙara kaza, wai a take. To zo haka shi ɗan adam a ce yana yin sallah shi kaɗai shi kaɗai, anya kwa ya yarda da 27 da kake bayarwa? Yanzu wanda ya sallah asuba, azahar, la'asar, magariba, isha a cikin jama'a, za samu kamar alasanin misali 135,000, 135,000 a kasuwancinsa misali, in dubu ne, in miliyan 135 ne a wuni. Wancan kuma da ya shi kaɗai shi kaɗai, shi ba biyar zai samu, ya fi shi da 130,000. Waye babban ɗan kasuwa kuwa? To shi yasa ita sallah a jami'i ake yin ta, sai dai inda larura. Inda larura in kai kai kaɗan ta karɓa, amma dai har yanzu darajar ɗaya ce. To annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ba sallah, kuma mun yi sallah, kuma annabi ya ci nasara. Allah ya ƙara wa manzon Allah nasara. Sannan bayan mun yi wannan sallah, to kuma mun tattauna akan abubuwa da muka tattauna a ragowar mintocin mu. Yan uwa, annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da makarimul akhlaq. Abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, ya ce bu'istu li utammima makarimul akhlaq. An aiko ni saboda in cika duk manyan ɗabi'u. Izan ashe annabi yana gaya mu tun daga Annabi Adamu har zuwa annabi Isa, dukkan su akan kyawawan ɗabi'u suka taso, amma annabi da shi aka closing ɗin ɗabi'u. Duk wata ɗabi'a, wa innaka la'ala khuluqin azim. Gaskiya ta manzon Allah ce. Musulmi, ke musulma, ni musulmi, kada dan kana kamanta gaskiya a cikin al'umma an ɗauke ka wani local ko wani bagidaji ko wani ɗan ƙauye ko jahili ko wani bakware, ka ce ka daina yin gaskiya. Gaskiya halin manzan Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
A ga hadisin nan na wato da masulu Ya haddathana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa huwa as-sadiqul masduq. Annabi ne as-sadiqu, annabi ne al-masduq, annabi ne al-fa'ilu, annabi ne maf'ulu, kai annabi ne masdari. Akan kirawo annabi sidiq, gaskiya kanta manzon Allah mai gaskiya ne kuma abin gaskatawa ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama mai gaskiya ne, Allah ya ba mu ikon kamantawa. Gaskiya tana daga cikin makarimul akhlaq. Sai amana. Annabi sallallahu alaihi wasallama mai amana ne. Da haka Larabawan jahiliya suka sa masa suna. Idan ka duba suratul Shu'ara, kowane annabi, kowane manzo, babban abin da yake gabatar da kansa ga al'ummarsa, inni lakum rasulun amin, inni lakum rasulun amin, fattaqullaha wa ati'un. Ni ma'aiki ne amintacce gare ku, ku ji tsoron Allah ku bi ni. Amma manzo Allah ba shi ya sa wa kansa. Larabawan jahiliya ne suka samu Muhammadu Amin, Muhammadu Amin, amintacce. To Allah ya ba mu ikon kamanta amana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai tawazu ne, shi ne isasshe amma ba ya nuna isa. Dan a halitta kaf, zan shafiyayyen halitta kaf Mahmudu na Allah. A halitta kaf babu mai matsayin annabi, amma sai ya fara sallama ga wanda ya gama da shi. Assalamu alaikum. Alama ce ta mutum bai sa izza da kiburu cewa an yi ga mutane shi ba zai masa magana wai sai dai a gani sai dai masa sallama. Ya game da shi sai dai kai masa sallama, ya game da kai sai dai kai masa sallama. To halin annabi ya fi kowa ya bi mallake hu bisa sallam. Wannan shine abin da wannan ɗaifa tamu kullum take maimaitawa a makarantar maulidai, a majalisai, a ai duk inda muka shiga. Irin wannan shine abin da Shehu ma Tijjani ɗan Usman suka kula. Sallama, tawaru'i. Annabi ya yi fatauci, annabi ya saya, annabi ya zauna da masu kuɗi, yana zauna da miskinai. Annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi baya gaya wa mutum magana da ya san baya so, magana zancen sunan tsokana ko sunan tono ko sunan isgilanci, annabi baya yi, kuma ya hana. Allah ya hana abin asali. La yaskhar qaumun min qaumin an qaumin asa an yakunu khayran, wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khayran minhunna, wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab, bisa ismul fusuq ba'da al iman. Annabi baya gaya wa mutum suna mummunan suna na tono, ɗabi'ar manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama idan ya zo gurin zama, annabi yana zaunawa haisu intaha bihil majlis aw haisu yantahi bihil majlis, haisu yantahi bihil majlis, inda majalisin ya tiki annabi yana zaunawa, sai dai an sharrafa shi. Annabi yana wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana fuskantar mutane, ko aiki zai ba su, yana ba su aikin da ya fi dacewa, saboda amana ce ka baiwa mutum aikin da ya fi dacewa, musamman a yanzu a tsarin aikin gwamnati. Mutum abin da ya je ya karanta a kai yake da mahara, to nan gurin ya kamata a bashi. Annabi yana yin wannan sallallahu alaihi wasallam. To yana daga cikin halin annabi sallallahu alaihi wasallama kyauta. Annabi ba marowaci ba ne, rowa ba halin mu'mini ba ne. Musamman yanzu masu hali, na tabbata ana kallon mu a duk inda muka shiga. Jiya inda muka shiga kafin a tashi, na ga wajen mutane wajen 700 take, ɗan mintocin da aka yi take bayan yanzu sun tafi, sai ga wani lokaci shafin za ga shafin da sama da mutum miliyan sun gani. Yanzu masu kuɗi ta kan ku za a yi da kuma masu halin ne, ba wai masu kuɗi manyan masu kuɗi, kai ma a ɗan abin da ka samu da kai aiki. Ko tsagin dabino, tsagin dabino nan da annabi ya ce kana dabino ɗaya ka tsaga ka ba da rabi, shi annabi ya san wannan dabinon guda ɗaya ma arziki ne da Allah ya baka. Kar ka zama ne sai Alhaji mai miloniya ne zai yi kaza. To ciyarwa ɗin nan musamman wai au it'amu fi yawmin zi masghaba. To yanzu ne ba yawmin ba ma yau ba, ayyami zawi masghaba. A irin waɗannan kwanaki ana cikin yunwa da kunci, Allah ya fito da hauhawar farashin kayan masarufi, musamman muna da kusa da shiga cikin azumi. Kai musulmi da ka samu damar da za ka ce wannan fagara basa ce ta masu kuɗi ma masu dama, wanda Allah bai ba shi musulunci, ya ba shi manzan Allah, kuma ya ba shi abin da zai iya ciyar da mutum ɗaya ko mutum biyu, ko ya shayar da mutum ɗaya ko ya shayar da mutum biyu, to Allah ya baka wata dama. Irin wannan damar sahabban manzan Allah suka ga masu kuɗin sahabbai sun ɗebi gara basa da yawa, Su kansu sahabbai sai suka yi mitin, talakawan sahabbai suka yi mitin a tsakanin, suka ce kai, masu kuɗin nan daga cikin sahabban annabi sun fi mu samun falala, sun tafi da daraja madaukakiya. Suka zo gurin annabi. Da suka zo gurin manzon Allah sai suka zauna. Rasulullah ya ce yaya aka yi? Ya ce ya Rasulullah, wallahi masu kuɗin nan sun yi mana fintinkau da ba za mu iya kama su ba. Annabi ya ce to me ya faru? Ya ce ai suna sallah kamar yadda muke sallah, suna yin azumi kamar yadda muke yin azumi, amma suna ciyarwa, suna shayarwa, suna tufatarwa da dukiyarsu. Sai manzo Allah ya ce to talakawa ku yi haƙuri, kuma Allah ya ba ku abin da za ku yi sadaka. Duk subhanallahi sadaka ce, duk alhamdulillahi sadaka ce, duk Allahu akbar sadaka ce, la ilaha illallah sadaka ce. Umarni garaba su masu ta yawa. Ya Rasulullahi, yanzu ɗayan me zai kewa sha'awarsa kuma ya samu lada? Sai annabi ce ku bani labari, da a ce lalata ya je yayi, shin zai samu zunubi a cikin lalata? Suka ce eh. Sai ce to haka idan ya tara da iyalansa zai samu lada. Suka je suka ci gaba da tasbihi, tahmidi, takabiri, hailala. Sai masu kuɗin ne sun ciyar, sun shayar, sun tufatar, sun ba da gurin zama a zauna, sun ba da hukusi, sun ba da hukabi. Sai talakawa sai ga ai abin da suke na tasbihi masu kuɗin masu shiga da su ake. Sai suka sake dawowa karratan saniya. Dawowa ne suka ce ya Rasulullah, wallahi kaga masu kuɗin nan sun ji abin da ka faɗa ya Rasulullah, wai su ma da su ce kai ku tashi ku tafi, zalika fadlullahi, zalika fadlullahi yutihi man yasha. Wannan fadlan Allah ce. Shine abu hadisi da yake cewa anna nasan min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama qalu ya rasulullah ذهب أهل الدثور بالوجور يصلون كما نصلي ويصومون كما نصوم ويتصدقون بفضول أموالهم. قال أوليس قد جعل الله لكم ما تصدقون وإن لكل تسبيحة صدقة وكل تحميدة صدقة وكل تكبيرة صدقة وكل تهليلة صدقة وأمر بالمعروف صدقة ونهي عن المنكر صدقة وفي بضع أحدكم صدقة. قالوا يا رسول الله أيأتي أحدنا شهوته ويكون له فيها أجر؟ قال أرأيتم لو وضعها في الحرام أكان عليه وزر؟ فكذلك إذا وضعها في الحلال كان له أجر كما قال رسول الله. Saboda haka masu kuɗi a yanzu lantana watan Ramadan, watan alhairi, watan kyauta, watan sadaka, watan taimako, to lalle a fito da buhuri giza na kuɗi na dukiya a ciyar, a shayar, kuma a yi dan zatin Allah. Da yawa akwai ibadojin da bawa zai shagalta da su, amma ciyarwa kam tana daga cikin ƙololuwa. Kana jin labarin da manzon Allah ya faɗa, karuwa tintiriya fitinanniya a zamanin Bani Isra'ila ta gama sheke ayata kaf wuta kawai, kamar yadda ba yake ta wai ta zaman ne zaman karuwa a wuta ko ai gaya masa. Saboda haka wannan karuwa fa kare ta gani ta shayar da shi ruwa rana ɗaya, Allah ya ce ya yafe duk taɓargazar da ta. To yaya da mutum ne, yaya da musulmi aka shayar, yaya da mai azumi ne? Kamar yadda hadisi yake cewa shu fa naz'alu khuffaha fa awsaqathu bi khimariha fa ghufira laha bizalika, ji manzon Allah.